Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan littafi na Nurin Rahman wanda Amina Jamil Adam Cucuje ta wallafa. A baya mun kwana a inda muka ji yadda Nur ke fatan Allah ya turo wanda zai cire ta a cikin ƙangin auren Yaya Nas. A yanzu za mu tashi a part 2 idan Allah ya yarda, da fatan za ku yi sauraro lafiya. Ci gaban labari. Tunda ta gama aikace-aikacenta na gida take biyan bashin baccin da bata yi ba, don ko wanka bata tsaya yi ba duba da irin baccin da yake manna a idanunta. Ƙarar da wayarta take non-stop shine abin da ya tashe ta. Kallon wayar ta yi don ganin sunan wane ne akan screen ɗin. Kamar kada ta ɗauka ganin Farhana ce, don wani haushinsu take ji gaba ɗaya. Amma sai ta taushi zuciyarta tare da ƙara jaddada ma kanta ba za ta taɓa bari abin da ke tsakaninta da Yaya Nas ya ɓata mata alaƙa da kowa ba. Dukkan wata normal murya da take da shi ta tattaro kafin ta ɗauki wayar. "Hi sis, the fuck are you doing? Ina ta kiran ki sai kin ki ta ja min aji zaki ɗauki wayata, for God's sake. To ina nan zuwa gidanki nan da 30 minutes." Annoying muryar Farhana ya daki kunnenta. Kafin ta bata wata amsa ma ta kashe wayan. Kaɗa kai ta yi. Farhana ba za ta taɓa canzawa ba. Shaf ta shiga wanka wanda bai ɗauki minti 20 ba daga shi har zuwa shiryawarta. Ta san wace ce Farhana, idan ta ce maka 30 minutes to za ta iya 1 hour, don haka ya saka ta ɗora girkinta a tsanake. Kamar yadda ta kimanta, tana gama girki da mintuna kaɗan ta ji sallamar Farhana. Amsa sallamar ta yi ta ce, "Ban san ranar da za ki zama punctual ba a rayuwanki. Kin ce nan da 30 minutes kina nan zuwa, yanzu kuwa wurin mintuna nawa da kika ƙara?" Aje jaka Farhana ta yi kan kujera tare da cire gyalenta. "Girl, ki gode ma Allah ma na zo. Wai ni mai yar uwa, tausayin ki nake ji saboda yadda Yaya Nas ya lulubo da ke nan babu wani ɗan uwa, ga shegiyar unguwar nan taku daga kai sai halinka. So what's for me? Na kwaso yunwa a school fa." Ta ƙarasa zancen tare da tunkarar dining table. Wani yadda ta saki lokacin da ta buɗe wama ɗin sai da Nur ta kulle kunne. Zama ta yi tare da faɗin, "God knows you make the best pasta, Nur." Bayan ta gama cin abincin kuma aka zauna zaman hira. Wani kallo Farhana ta mata lokaci ɗaya kafin ta ce, "Babe, I'm not getting it. Naga kin yi ƙashin wuya. Ko dai ko zai yanzu na je na fara haɗa kayan baby." Dariya Nur ta saka mai kama da ta takaici. "Ko dai uwar me, bani da komai ni nan da kike gani na wallahi." Ɗaga gida ɗaya Farhana ta yi. "Anya Nur, ko dai ke ma baki sani ba. Ke wallahi I ain't pregnant." Bata kai ga ƙarasa maganar da take ƙoƙarin yi ba sakamakon faɗowarsa falon kai tsaye. Da sauri ta miƙe ta tattaro dukkan nutsuwarta ta ce, "Babe, sannu da zuwa, hala yau ma kayi mantuwa." Wani irin kallo ya bata kafin ya maida idanunsa kan Farhana wadda ke bin su da idanu tana ta washe baki. Kafin ya ce, "Wallahi wifey, ba ma mantuwa na yi ba, I just wanna spend the day with you, don ba ƙaramin kewarki na yi ba." Wani fake blushing ta ƙirƙiro kana ta ƙarasa gare shi don karɓar jakarsa. Amma don duniyanci irin na Nas, instead ya bata jakar, sai ya haɗe ta da jikinsa yana shakar ƙamshin gefen kunnenta tare da lumshe idanu. Tashi Farhana ta yi ta ɗauki jakarta. "To ni na yi nan kar na makance." Yar dariya yaƙe Nur ta saka. Kamar ta ce don girman Allah Farhana ki kwana, amma ina rabin rabin isa ma bata yi ba. Fitar Farhana ke da wuya ya hankali ta daga jikinsa tare da haɗe ta da bango kamar wani kumurcin zaki ya ce, "Ni zaki ce wahala na yi mantuwa? Irin dama na saba ɗin nan saboda gani jaki mai zama a can ƙarshen benci ko? Sa'ar ki ɗaya ina good mood da a gaban Farhana zan baki kashin tsiya, sakarya mara tunani." Bankan bankan ya yi gaba kamar wani iska. Ajiyar zuciya ta yi ta goge hawayen da yake zubo mata, bata san lokacin da ta tsinci kanta da faɗin Allah mai Allah mai na maka ba. Bayan mintuna kaɗan ya fito jikinsa sanye da ƙananan kaya wanda suka amshi jikinsa sosai. Babu wani abu da yake face ƙamshi. Daga idanunta ta yi ta kalle sa, shi ma ɗin ita yake kallo. "I'm going out, I'm going out, ki kulle ko ina na ciki don ba zan kwana gida ba. Sannan ki faɗa ma mai gadi ya kulle min gida da wuri." Kaɗa masa kai kawai ta yi don ta san yawon iskancinsa da shaye-shayensa zai tafi. Bai tsaya jin ta bakinta ba ya fita yana fito kamar wani ɗan arna. Rayuwa a yi kamar ba za a yi ba, haka nan ta shafe shekaru 2 a gidan Nas. Ita ba ga sana'a ba, ita ba ga karatu ba. Kwata-kwata ya Nas ba ma ya son a tashi maganar karatu.
Kamar kullum, yau ma a tsorace take, so take ta tunkare shi da maganar karatu, amma tana tsoro. Dan sau da dama idan ta je gadan-gadan kamar za ta mai magana, sai tsoro ya kama ta, ta fasa gudun kar ta ci ubanta. Dan yanzu jikinta ya fara gajiya da dukan Nas. Ko a mafarki ma bata taɓa tunanin cewa Yaya Nas yana ɗaya daga cikin azzaluman maza masu dukan matansu ba. Sai dai a yi ta ta ƙare, amma yau ta ƙudiri niyyar sai ta yi masa maganar makaranta a cikin biyu a yi ɗaya, ko makaranta ko ya bata jari. Sai da ta tabbatar yana cikin hayyacinsa, zaune yake a falo yana kallo kasancewar weekend ne. Zama ta yi a kujerar da ke nesa da shi cike da dauriya da bata san ina ta samo ta ba, ta ce, "Yaya Nas, ina da magana mai muhimmanci da kai idan zaka bani minti 2." Bai yi expecting ba, don haka ya juyo mata irin kallon deliver. "Ina sauraron ki." Wata zufa tafin hannunta ya fara, a hankali ta fara murza su. "Yaya Nas, don Allah ba domin halina ba, ka taimaka min, na gaji da zama hakan nan a gidan nan bana komai. Ni ban koma makaranta ba, kuma ni bana wani business. Ka taimaka min, ni idan ka yarje min ma na yi karatu ko sana'ar, ba sai ka kashe kwandalarka ba. Zan yi ma mami magana, yarda kawai nake so na samu a matsayinka na mijina." Wata irin dariya ya sa wadda sai da ta yi tunanin ko dai ba lafiyarsa yake ba. Nuna ta ya fara da hannunsa, still yana dariya. "Lallai ma yarinyar nan, ke yanzu har kina da bakin min maganar makaranta ko jari? Har kina tunanin kiran iyayenki su miki saboda gani matsiyaci? To ai ko ubanki yanzu ba zai nuna min ganin gabana ba. Sannan tunda kika zo gidan nan babu abin da kika iya sai dai ki ciki kashi, babu ciki babu alamunsa. Wa ma ya sani ko ke ɗin juya ce, amma kuma ga dukkan alamu daga dangin tsohuwa kika kwaso, don tsohonki babu yadda zan yi kawuna ne. Idan kina son karatu ko jari, to ki haihu idan har za ki iya." Bata taɓa jin kululun Nas ba kamar na yau, don ni iskancinsa sai dai ya zage ta, amma baya ci ma iyayenta fuska. Amma yau kam yayi abin da ba za ta iya shiru ba. Miƙawa ta yi ta fara ta nufa ƙofar da za ta sada ta da ƙofar ta. Kamar a mafarki ya ji ta fara magana. "Ni ba zan ci ma iyayenka mutunci ba, saboda duk inda aka je aka dawo iyayena ne. Amma kai da baka san darajarsu ba, ai gashi ka buɗe ƙazamin bakinka kana aibata su. Sannan ka sani bakinka bai da matsayin da zai cimma iyayena mutunci. Don haka maganar ka na saurare ta ne a matsayin plain blank. Amma na san nan gaba wallahi tallahi ko Ummi da bata baka isasshiyar tarbiyya ba, ba za ta hana ni magana ba. Sannan haihuwa da kake goranta min bata dame ni ba. Saboda ni da a ce na haihu da kai gwanda a ce ni juya ce. Kai Allah ma ya sa juya ce, saboda haɗa jini da kai bala'i ne." Tana kai aya ta shige ɗaki a waje da saka ki tana haki, don ko zai kashe ta dai ta mayar masa da abin da ke cikinta. Kamar wani mutum mutumi haka ya bi ɗakin da kallo. Ya ma kasa tashi daga inda yake saboda wani shahararren mamaki da ya ziyarce sa. Tunda yake da Nur bata taɓa faɗa masa magana ba irin ta yau. Wato cikin zancenta ma a taƙaice mara tarbiyya ta kira shi, kuma uwarsa ce bata basa ba. Sannan da ta haɗa zuri'a da shi gwanda ta zama juya. Duk san mace da ya ko ɗa. Kwafa ya miƙe yana mita, "Ai kuwa don ubanki dole ki haifa min ɗa. Dole mu je asibiti a duba ki, idan ma baki da lafiya dole na sama miki magani ki haifi jinin nawa da kike gudu. Na ga ko za ki zubar." Da haka ya fita a gidan ransa a jagule. Ranar bai kwana gida ba, haka yi mata daɗi don ta san gamansu ba zai kyau ba kwata-kwata. Although ko ma mene zai mata, it worth it, at least ta sauke dutsen da ya danne mata ƙirji. Sai da ta ci ta ƙoshi sannan ta fara gyaran gida. Bayan ka ta kammala ta shigo ta ɗauko wankanta. Kallon agogo ta yi ta ga har 9 na safiya yayi, ji take gidan yayi wani free sakamakon rashin gilmawarsa. Wata iska ta daban take ji tana ratsa ta, ji take kamar duk inda ya je kar ya dawo. Sai ya ɗauki lokaci mai tsayi. Kwanciya ta yi kan kujera, wani numfashi ta sauke a hankali kafin ta ɗauko wayarta ta kunna Turkish series ɗin da ta yi downloading, Full Moon, ta fara kalla cikin nishaɗi. Kamar an jefo sa haka ya shigo falon. A hankali ta cire earpiece ɗin da ke kunnenta ta kalle sa, yana ta wani faman zazzara ido. Bai ce mata komai ba illa wucewa ta bayan kujerar da take kwance da yayi ya shige ɗaki. Wata ajiyar zuciya ta yi don ta tsorata sosai, ta yi mamaki sosai yadda bai dake ta ba, kamar ba Nas ɗin da ta sani ba. Dan tabbas Nas ɗin da ta sani a yadda ya shigo to duka zai fara rufe ta da shi. Taɓa baki ta yi ta ci gaba da kallonta. Bayan minti 30 ya fito jikin sa sanye da black kaftan, kansa kuma ɗauke da hula baƙa. Kare masa kallo ta yi a hankali lokacin da ya zauna don ɗaura agogo a hannunsa. Wahalallen kansa ta zuba ma ido yadda duk ya biya lalata kansa da shaye-shaye.
Yaya Nas namiji ne, amma gaba ɗaya ya ɗora ma kansa masifa da bala'i na zamanin nan da ya zama annoba. Da sauri ta ɗauke kanta da ta lura da zai ɗago da kansa. "Ki tashi ki shirya, za mu fita." Sama ta ka ta tsinci maganar. "Mhm," ta faɗa irin bata ji shi ɗin nan ba. Bai kasa a gwiwa ba ya ƙara maimaita mata abin da ya faɗa. Ba ta yi masa musu ba, ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta da jaka, tana ta saƙa da warwara na ina zai kai ta. Gaba ya yi tana biye da shi a baya. Ba ta ƙara shan jinin jikinta ba sai da ta ga ya buɗe mata gaban mota. Bai dai ce komai ba, haka zalika ita ma bata ce komai ba. Ta shiga gaba, gabanta na dukan uku uku, don ta san duk inda zai kai ta ta dawo there is something behind this goodness. Tunda ya tada mota bai ce mata komai ba, ya hau kan titi. Bai tsaya ko ina ba sai cikin asibitin Standard. Dum gabanta ya faɗi, tana fargaban shin me zai kawo su, me suka zo yi asibiti. A hankali ta buɗe bakinta ta ce, "Yaya Nas, wane ba shi da lafiya?" Kallonta ya yi kafin ya mai da kallonsa kan tukin da yake, ya ce, "In kin jira za ki gani ai." Already dama ya yi booking ganin likita. Ba ta sake sikewa ba sai da ta ga likitan ya umarci ta da ta shiga ɗakin scanning. Bayan ta fito shi ma ya shiga, don aka ba su tests suka je suka yi. Ita dai bata ce komai ba illa zuba masarautar Allah idanu. Bayan awa ɗaya suka ƙara shiga gurin likitan. A tare suka zauna, inda likitan ya kalli Nas ya ce, "Malam Nasir, duk wani gwaje-gwaje da ake buƙata an yi, sannan result ɗin da ya fito ya nuna mana cewa daga kai har matarka lafiyar ku ƙalau, babu wanda yake da matsala wanda ta shafi rashin haihuwa. Kawai dai abin daga Allah ne, wanda at any time idan ya yi niyyar baku haihuwa zai baku." Caraf Nas ya ƙwace ta hanyar cewa, "Doctor, babu wani artificial method da za mu bi ta samu ciki within month?" Yar dariya likitan ya ce, "Nas kenan, artificial method kuma? Duka duka yaushe aka yi auren naku da zaka na neman artificial method don samun haihuwa? Ai ka kwantar da hankalinka, lokaci ne bai yi ba, domin akwai waɗanda sai su yi shekara sha wani abu ma kafin suke samun haihuwar. Kawai ku bar ma Allah komai, idan lokaci ya zo za a yi." Sosai yi ƙoƙari wajen danna harshensa gudun kar ya faɗa masa magana mai zafi a matsayinsa na likitan gidansu. Godiya kawai ya yi masa, sannan ya umarci da ta tashi su tafi. Bata ce masa komai ba illa tunani barkatai da yake ta yawo a ranta. Lallai ta tabbata Yaya Nas ba shi da hankali da isasshen ilimin addini. Ta yi ma kanta alƙawari ba za ta daina addu'a neman tsarin tara zuri'a da shi ba. Bi iznillah sai dai wuta ta haifa masa ba dai ita ba. Wani sarin farin ciki ne ya lulluɓe ta lokacin da ta ga ya ɗauki hanyar gidansu. Take farin cikin da ke ɗawainiya da ita ya gushe lokacin da ta ga yana horn a gate ɗin gidansu. Ya saba mata haka, sai su zo unguwar tana ji tana gani ya hana ta zuwa gurin iyayenta, sai dai ta tsaya gidansu, wanda babu abin da take kwasa sai baƙaƙen maganganu daga bakin Ummi. Kamar daga sama ta tsinci kanta da cewa, "Yaya Nas, dan Allah yau kar ka hana ni zuwa gaida su mami, dan Allah." Wani kallo shaƙiƙi ya bata kafin ya ce, "Yanzu ma ki tafi, ba sai kin je kin gaida tawa uwar ba, tunda ai ke taki uwar ta fi tawa." Bata ƙara cewa uffan ba, ta ja bakinta ta yi shiru, wanda ya yi daidai da tsayar da motan da ya yi a cikin harabar gidansu. A hankali ta buɗe murfin motan ta fito, tana jin faɗuwar gaba, don muddin suka haɗu da Ummi to ba su wanyewa lafiya. Ba ta faɗa mata magana mai daɗi sai dai in mara daɗi da za ta sa ta zubar da hawaye. Ba su tarar da kowa a falon ba, don haka ta samu guri ta raɓe daga gefen kujera, inda shi kuma Nas ya wuce yana kwala ma umminsa kira. Shiru shiru, babu wanda ya fito falon har tsawon kimanin mintuna 30, wanda hakan ya saka Nur fara siƙewa. Zuciyarta ce ta fara bata shawara akan ta tashi ta tafi gidansu. Bata yi yunƙurin bawa zuciyarta ta kunya ba, ta miƙe saɗaf kamar ɓarauniya ta bar gidan. A verandan da zai sada ta da cikin gidansu ta ci karo da Muhammadu Awal yana duba jarida. Cikin sassarfa ta ƙarasa tare da furta, "Yaya." Kai ya ɗago sakamakon jin muryar tata da ya yi kamar a mafarki. Cikin hanzari ya miƙe yana kiran sunanta, "Baby sis, ke ce yau a gari?" Dan bata rai ta yi ta ce, "Eh, ni ce. I don't even know why na maka magana bayan baka zuwa inda nake." Ƙarasowa ya gare ta tare da janta jikinsa ya ce, "Come on Nur, na faɗa miki bani da ra'ayin zuwa gidan ƙanwata, duk da wanda take aure ba bare ba ne ba. Amma I just don't feel okay with it. Amma tunda kina so, zan ringa ƙoƙartawa ina zuwa." Tana ƙoƙarin magana muryarta ta sarƙe sakamakon muryar nasa ta ji yana cewa, "Ba mu buƙatar ka." Wani finciko ta yi tare da kwashe ta da mari. "Dan kin raina ni shine kika zo nan ɗin ko bayan ban baki umarni ba? Zo ki wuce." Da mamaki Muhammad Awal ya kalle sa kafin ya iya magana. "Nas, a gabana kake marin ƙanwata? A gabana? An mare ta ɗin, ko za ka rama mata ne? Beside, wannan ba hurumin ka ba ne, hurumin ma'aurata biyu ne, don haka ki zo ki wuce." Cikin matsanancin kuka ta ce, "Wallahi ba zan wuce ba.
Allah ban ni komawa gidan ɗan tasha. Ai bai san lokacin da ya yi wani kukan kura zai kamo ta ba. Da gudu ta yi bayan Muhammad Awal, wanda ya ƙara maida ta bayansa, zuciyarsa na masa zafi. Ni kike faɗa wa ɗan tasha? Kake ɓoye ta a baya? Ta faɗa ɗin ba ɗan tashan ba ne? Idan ba tashanci ba, menene zai saka ka ɗaga hannu ka mari matarka? To ai kuwa za ku ga tashanci. Tattare hannun rigarsa ya fara zai faɗa da Muhammad Awal, wanda ya zuba masa ido yana mamakin sabuwar halayyar Nas ɗin. Dan sabuwa ce a wurinsa. Although ba su haɗuwa yanzu kuma ba su cika magana ba, wanda ya sa akan cewa saboda aiki ne, amma bai taɓa tunanin Nas ya koma haka ba. Yana ƙoƙarin cakumar mami na fitowa, wanda Mahanas ta kira ta a lokacin da ta leko ta ga ana hayaniyar. Lafiya, Malam Nasiru? Lafiya, Nas ba Nasiru ba. Ya ƙara tare ta yana mai ɗauke kai. Duk da Muhammad Awal ya so danna zuciyarsa, kasawa ya yi. Bai su lokacin da ya ɗauke Nas ɗin da mari ba, yana faɗa masa ya san a gaban wa yake, kuma Nur ba za ta koma gidansa ba tunda ya zama ɗan iska. Wata dariyar rainin hankali ya saka kafin ya ce, idan kai ne kake da biro a hannunka, ai sai ka sake ta mu gani. Ke na fara rasa haƙuri na, zo ki wuce. Cikin kuka ta ce, Allah wallahi ba zan bi ka ba. Kicin kicin ta tubure yayin da kowa na gidan ya goyi bayanta. Dan dole sai ya tafi yana kwafa, don tabbas yau da a ce Nur ta biyo to sai ya canza mata kamanni. Limaman sabon al'amarin suka hauyi, kar ma a ce Muhammad. Mai ya kawo ki? Shine tambayan da Alhaji Baba ya fara mata lokacin da ta gaishe shi bayan dawowansa da daddare. Gaba ɗayansu babu wanda tambayan ta yi ma daɗi, kar ma a ce mami, don ta fita da Nas a yau ɗin nan. Kamar ya me ya kawo ta, Alhaji? Hakan nan kuma yarinya ba ta da ikon zuwa gidan mahaifin ta sai da dalili? To a bar ma zancen me ya kawo ta. Dan Nur kuwa ta dawo kenan, ba za ta koma wa gidan Nasir ba bayan cin kashin da ya zo ya yi a gidan nan. Haba, ka kalli yarinyar nan mana, ai a ido ma ka san ba daɗi take ji ba. Dan dai kawai yarinya ce mai nutsuwa wadda ba ta faɗan laifin mijinta. Amma nan cikin gidan nan Nas ya zo ya ɗaga hannu a gaban yayanta ya mare ta. Sannan har yake min gyaran suna da Nas dan na kira sa da Nasiru. Gaskiya ba zai iyo ba. Lokacin da ka aura mata shi, gaba ɗayan mu mun maka biyayya, kar ma a ce yarinyar nan wadda gaba ɗaya ba ta son yaron nan. Amma haka ta aure shi ɗin. Ina ji ina gani sai da na bata ƙwarin gwiwa, amma yanzu gaskiya na zo geji. Daga kasan murya ya ce, Maryam, yau ni ne kike faɗa ma magana? Ni kike faɗa wa magana son ranki akan Nur? A gabana kike faɗan aibin ɗan uwana? Lallai gaskiya ne. To ina son gaba ɗayan ku ku buɗe kunnuwanku ku ji ni da kyau. Nuru Rahman ba ta da wani gata da ya wuce gidan Nasiru. Sannan in dai ba mutuwa ba, to Nur ba ta da wani miji bayan Nasiru. Ai ya kira ni ya faɗa min duk wani rashin mutunci da kuka masa akan takarma akan ta yi masa abin da ba daidai ba. Kar ma a ce kai mutumin banza. Ya ƙarasa magana yana nuna Muhammad Awal da yatsa wanda yake ta cika yana kamar zai fashe. To a hirɗinku. Sannan ka shirya ka je ku sasanta da ‘yar uwarka Farhana, mun gama magana da abbanku. A wani sukwanin Muhammad ya kalli mahaifin nasa kafin ya ce, Baba, ni kuma da Farhana? Eh, kai Muhammad Awal, ina sanar da cewa kunnuwanka lafiyar su kalau, ka ji mai na faɗa. Ke kuma yanzu ba sai da safe ba, ki tashi ki shirya ki koma gidan mijinki. Amma Alhaji, ɗaga mamami da ke shirin magana hannu yayi. Ba na son jin komai, na gama magana. Da aka yi wuce ɗakin sa ya bar su a gurin kowa da abin da yake damunsa. Cap mami, wallahi duk ranar da baba ya yi ƙoƙarin yi min auren dole a gidan nan ko Allah zan gudu ne, wallahi ba zan zauna ba. Duka suka mai da hankalin su kan Mahanas wata tana gama maganan ta tashi a gurin don kar ma maman ta kwaɓe ta. Kwaɓa fuska Muhammad ya ce, mami, kin ji mai baba ya ce da ni ko? No, wallahi ba zan auri Farhana ba. Idan kuma ya dage sai na aure ta, to zan fanshe mata duk wata wahalar da Nur ke sha gidan Nas. Don wallahi idan suna tunanin gyara zumunci wannan, to zai tarwatsa sawanwarsu. Nur da tun da aka fara maganan bata ce komai ba illa hawaye da ke bin fuskarta ɗaya bayan ɗaya. Cikin zuciyarta ta furta, no, ba zan zama silar lalacewar zumuncin gidanmu da gidan Abba ba. Na san halin yaya, tabbas zai aikata abin da ya ce ɗin. Ita ba mai son zuciya ba ce da za ta bar Farhana ta sha wahala gurin yayanta kawai don ita ba ta jin daɗin gidan yayanta. No, ba za ta zama silar wannan watsewar zumuncin ba. Miƙawa ta yi tare da kallon Muhammad ta ce, yaya, idan zan tuna, ni ban ce maka ina shan wahala gidan yaya Nas ba. Yau ɗin ma ni ce mai laifi, amma ba mu samun saɓani haka. Na ce ba zan koma ba ne saboda a lokacin raina yana ɓaci, amma yanzu kamar yadda baba ya ce zan koma gidan mijina. Da sauri ta bar falon tana share wasu zafafan hawaye da suka gaji da zuba. Ta shiga uku, yau mai kwatar ta hannun Nas sai Allah. Ji take kamar ta gudu.
Kamar yadda Nas ta ambata. Kallon Muhammad Mami ta yi wanda ya zuba ma ƙofar da Nur ta fita ido. Ya san wace ce Nur, mutum ce mai son nata, sannan ba ta ma kowa mugun fata. Burinta kowa ya ji daɗi. Amma shi ya sani ko da bata faɗa ba tana shan wahala a hannun Nas. "Tashi ka je ka kai ta gida," muryar Mami ta fito da shi daga duniyar tunanin da ya faɗa. "To Mami." Bin sawun ta yi inda ya bar Mami, wadda sai a lokacin hawayen da take ɓoyewa suka zubo. Allah ka ji tausayin yarana. Tafiya take a hankali don kwata-kwata ba ta ganin alamun abin hawa duba da yanayin unguwar tasu, sannan ga dare. Almost 9 na dare, dole sai ta fita babban titi. Kamar daga sama ta tsinci muryar Muhammad Awal wanda ke biye da ita a motarsa. "Shigo kawai," ya ce mata. Bata masa gardama ba ta shiga motar tana mai ɓoye hawayen da suke zubar mata a lokacin da take tafiya. Shiru ya yi a yayin da ya fara tuƙi. Sun ɗau lokaci babu wanda ya ce wa kowa komai kafin ya katse shirin ta hanyar fara magana. "Nur, ita rayuwa da ke gani babu komai a cikin ta face haƙuri. Ki yi haƙuri, ba ni da wani abu da zan ce miki sai dai ki yi haƙuri. Za ki iya ɓoye duk wani sirrin gidan mijinki, wanda a haka aka san mace ta gari da. Amma ki sani idan har zaman nan da cutuwa, to ɓoye-ɓoye ba shi da wani amfani. Amma tunda kin zaɓi ɓoye, ba zan tilasta miki faɗa min ba. Zan ci gaba da taya ki da addu'a Allah ya kawo miki mafita." Share hawayen da ke bin kuncin da ta yi. "Yaya, rayuwata babu komai a ciki face ruɗani. A da na yi tunanin zai riƙe ni fiye da kowane ɗa namiji duba da yadda muka haɗa jini ɗaya da shi, amma kash, yadda yayana suke tafiyar da rayuwar aurena da shi, bari ma ba zai min haka ba. Yaya, ina cikin wani hali wanda Allah kaɗai zai iya cire ni duba da yadda baba ya kafe guri ɗaya. Yaya, ban san ban kaɗa sirrin asirin mijina, don Allah ka taya ni rufa masa. Ina ji a jikina komai zai zama daidai. Sannan tunda baba ya fara magana, maganar ka da Farhana na san tabbas za a yi. Farhana might not be the perfect match, amma yaya, yar uwanmu ce, bai kamata a ce ka rama wa kura aniyarta ba. Idan ka biye ma yaya na, to tabbas mun zama irinsa. Ina ba ma fa zai yi ba baby sis, ba zan auri Farhana ba. This need to stop. Shi auren zumunci idan yayi kyau yafi komai daɗi, amma idan ya ɓaci yafi komai ɓata zumunci. Duk da kin yi faɗan specific matsalan ki, amma na san idan zaki buɗe cikin ki to tabbas zan ƙara tsanar Nas, kuma dole zumuncin mu zai ɓaci. Idan kina da damuwa ki dinga kira na dan Allah." Kaɗa masa kai kawai ta yi, ta san tabbas idan ta faɗa wa yaya Nas, ta faɗa ma yayanta yaya Nas na shaye-shaye, zai ƙoƙarin raba ta da shi, wanda hakan yana nufin lalacewar alaƙarsa da mahaifinsu kenan. Last thing abin da take buƙata kenan, don haka ta ja bakinta ta yi shiru. Lokacin da suka isa bakin gate ɗin gidan, wani irin lugudan masu ƙirjinta ya fara, amma hakan bai saka ta kasa nemo duk wata dakiya da ke tattare da ita ba. Lura da ita Muhammad ya yi kafin ya ce, "I will walk you in." Da sauri ta kaɗa masa kai tare da fita a motan. "No yaya, zan shiga da kaina, kai dai ka koma gida haka, na gode." Tun da fara tafiya yake binta da idanu, wani irin tausayin ta yake ji yana ratsa ko ina na jikinsa. Tabbas Nas ya ci amanar su. A hankali ta fara knocking gate ɗin gidan, jin sa a sake da key. Key ta ji an saka alamar lock ɗin ta ciki ne. Mai gadi ne ya buɗe mata bayan ya tambaye ta wane ne, ta ce ita ce. Washe mata haƙora dattijon yana mai faɗin, "Hajiya, barka da dawowa. Dama ina ta addu'an Allah ya dawo da ke lafiya, domin oga yau kwata-kwata ya hana mu bacci da aman kiɗa. Wataƙila idan ya ganki kin dawo ya kashe." Yaƙe kawai ta yi ta fara takawa cikin gidan inda sautin ke fita da zafi-zafi. Key ɗinta ta saka ta buɗe ƙofar za ta sada ta da falo. Ta farfasa zuciyarta ta fara lokacin da idanunta suka mata gamo irin ta'asar da ake mata cikin gida. Abokan Nas ne maza guda uku, sannan kowannensu yana tare da mace guda ɗaya, wanda hakan yana nuna 'yan matansu ne. Sigari suke zuƙa cikin ƙwarewa, inda mace ɗaya ke bin taken sautin da ke tashi da rawa. Tana yi tana zuƙar rolanta tana watsa ma Nas hayaƙin, shi kuma shegen yana shafa ta yana lumshe ido kamar mayen da yake cin nama ɗanye. Shigar da ke jikin 'yan matan kanta abin ƙyama ce, kar ma a zo kan kace-kace ɗin da suka yi da falon. Bata lokacin da ta furta wa iyazu billahi ba, wanda hakan ya jawo da gaba ɗaya hankalin su gare ta, kar ma a ce Nas. "Baby, matarka ce wannan ɗin?" Mai rawar ta tambaya. Dan side smirk yayi ba tare da ya ce komai ba. "I must say she's hot," ɗaya daga cikin matan ta faɗa tare da miƙewa ta ƙarasa inda Nur take tare da bin fuskarta da yatsa don ta busa mata hayaƙin da ke bakinta. Wata wawuyar hankaɗa ta bata da bata san ta iya ba, ta yi mata ba tare da ta ce komai ba ta wuce ɗaki. Wani irin kuka ta fashe da shi. Wannan wace irin baƙar ƙaddara ce ke bibiyar ta a cikin 'yan ƙananan shekarunta? Wannan wani irin bala'i ne ya dabaibaye ta gaba da baya?
Footsteps ɗinsa ta jiyo alamun yana zuwa ɗakin. Da sauri ta tashi ta saka ma ƙofar key. Haka ya ƙaru murɗe-murɗensa da soki burutsunsa ya bar ƙofar. Wanka ta fara shiga ta yi kafin ta dawo ta saka bedsheet, don haka kawai ta tana ƙyamar komai na gidan. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta, don ba ƙaramin saƙa da warwara zuciyar da ta rinƙa yi ba. Wata zuciyar na faɗa mata ta gudu, wata na tausarta da ta daɗa haƙuri. Washe gari ba ita ta fito falo ba sai ƙarfe 11 na safe. Ta san duk bala'in 'yan iskan nan sun bar mata gida. Mummunar faɗuwar gaba ta ziyarce ta lokacin da ta gansu a kwance a inda ta bar su daren jiya, amma wannan karan gaba ɗayansu babu kyan gani. Bata san lokacin da zuciya da ta ja ta ba, ta shiga kicin ta ɗibo ruwa mai sanyi a bucket, ta yi kansu ganga-ganga ta sakar musu ruwan. A razan ɗaya gaba ɗayansu suka tashi, baki ɗauke da ashariya. Wa iyazu billah, yanzu da a kabari suka tsinci kansu fa, tashi da zagi, Allah ka mana tsari. Wani wawan mari Nas ya ɗauke ta da shi kafin ya fara mata dukan ƙato ta ko'ina. Don uwarki, baki san kina wuya na ba ko? Bayan abin da kuka min a gidanku, sannan kika dawo cikin gidan nan ba tare da kin nuna wa abokaina ladabi ba, sannan the guts kika shiga ɗaki kika kulle duk da knocking ɗin da na ringa yi, amma kika basar kamar gidan ubanki. Rigarta ya ci gaba da yi, inda ita kuma babu abin da take baya ga ihu. Ɗaya daga cikin abokan ne ya taso tare da riƙe sa. Nas ya wane duk da ekar taka ba ta da wani mutunci, amma ya wane ka biye ta. Yana wani huci da fisge-fisge, amma gam wanda suke kira da Halim ya riƙe sa, haka ya bata damar tashi ta bar wurin da gudu. Da gudu budurwar Nas ta rufa mata baya, amma yarinyar da Nur ta ture a daren jiya mai suna Riya ta riƙe tana mai faɗin, "Mama, let her go." Wata ashariya mama ta saki, "Me kike nufi da na ƙyale ta? Jiƙa mata yi fa, sannan baby na hukunta ta kice na barta. Na ga tun jiya dama kina mata wani ɗan kallo." A tare sauran matan biyu suka ce, "Gaskiya dai ba za mu yarda ba." Suna wannan cece kucen ta samu damar saka ma ɗakin taki tana mai da kasalalliyar ƙara saboda dukan da ya yi mata. Haka suka gama abunsu suka bar gidan baki ɗayansu, har da Nasu wanda ya ƙudiri niyyar gyara ma Nur zama, domin ya ga rainin ya fara shiga tsakaninsu. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai kuma idan Allah ya haɗa mu a part 3. Kwana lafiya.